Masu renon mutane, masu renon mutane. Masu bi kitabillahi, da abin da aka ba su iko, abin da aka haddatar da su bi kitabillahi, wa kanu suka zama shuhada'a, sun yi shaidu ga gaibi. Fala takhshawun nasa wakhshawni, ya ku malaman Yahudawa da malaman Nasara, fala takhshawun nasa, kar ku ji tsoron mutane in ji Allah, wakhshawni, ku ji tsoron ni. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kar ku sayar da ayoyina da 'yan kuɗi na duniya 'yan kaɗan. Wa man lam yahkum bima anzalallahu, duk wanda ya ƙi hukunci da abin da Allah ya saukar, ulaika, waɗannan mutane, humul kafirun, su ne kafirai.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، ومن تصدق به, duk wanda ya yafe a kan abin da aka ji masa, aka yi masa rauni, ya ce ya yafe, ya yi sadaka da abin da aka yi masa ɗin. Ko shi yafe wannan shi ko kafaratu lahu, shi ne kafara gare shi kuma. Wa man lam yahkum bima anzalallahu, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, ulaika, waɗannan mutane, hum zalimuna, su ne suka zalunci kansu da suka ƙi shari'a da hukuncin da Allah ya saukar. Wa katabna alaihim fiha, mun riga mun rubuta musu fiha a cikin Attaura, hukuncin Attaura, anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Abin da muka rubuta musu kenan, wato rai daidai da rai, wato sabanin hukuncin mu mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu ga hukuncin mu ba rai daidai yake da rai ba, a'a, rai na bawa daban, rai na ɗa daban, rai na mace daban, rai namiji daban a cikin namu shari'a. Ba itlaqin annan nafsa bin nafsi ba, namu kenan. Wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi, duk wanda ya kashe mutum shi ma a kashe shi, ba za a lura da cewa ya kashe mutum ɗin nan bawa ne ko ɗa ne ko mace ne ko namiji ne ba, nafsu bin nafsi. Wal anfa bil anfi, in ya cire hancin mutum a cire hancinsa. Wal uzna bil uzni, in ya cire kunnen mutum a cire kunnensa. Wal aina bil aini, ya cire idon wani a cire idonsa. Wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni, in ya cire hanci a cire hancinsa, in ya cire kunne a cire nasa kunne. Wasinna bisinni, in ya cire haƙorin wani shi ma a cire masa haƙorinsa. Wal juruha qisas, kuma sauran raunuka sai a dubi kimansu a yi musu kisasi. Wanda sadaka bihi, duk wanda ya yafe, ya yi sadaka da abin da aka yi masa, bai karɓi kuɗi ba, ya yafe, huwa kafaratu la, yafe wannan nasa shi ma shi ne kafaransa.
Kansu na farko kafiruna, na biyu zalimuna, na ƙarshe fasiquna.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم. Bayan hukunci Attaura da hukunce-hukuncen Attaura, sai muka biyar da Annabi Isa bayan hukuncin Attaura. Musaddiqan lima bayna yadayhi min at-Tawrat. Annabi Isa yana mai gaskata abin da ya zo ya tarar na Attaura. Wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-Tawrat wa atainahu al-injila. Shi ma kuma mun ba shi littafin da ya keɓance shi, kamar yadda muka ba Annabi Musa littafin da ya keɓance Attaura, shi ma mun ba shi Injila, fihi hudan wa nur. Shi ma akwai shari'a, akwai annuri a cikin shari'ar Injila. Wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-Tawrati, kuma mai gaskata abin da ya wuce ya riga shi na Attaura. Wa atainahu al-injila fihi hudan wa nur, musaddiqan lima bayna yadayhi min at-Tawrati wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin. Wa hudan, littafin shari'a ne, mau'izatan littafi ne na wa'azi.
Yarda Allah shi kaɗai ne Ubangiji wanda ya yi sama, ya yi ƙasa, ya yi kowa, ya yi komi, shi ne ya yi mu, shi ne kaɗai Ubangiji mu wanda muke bauta masa. Kin ce kuma kin yarda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, wanda Allah ya aiko shi da wannan addini na Islam. Kin ce kuma kin yarda Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, Allah ba shi da ɗa, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, wanda Allah ya aiko shi kafin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kin yarda abin da kika faɗa duka?
Eh.
Kin yarda ko?
Eh.
To ki ce alhamdulillah, yau kin zama musulma, abin da yake wajibi a kanmu duka ya zama wajibi a kanki. Za ki je ki wanka.
Alhamdulillah.
Me kika faɗa? To alhamdulillah, za ki je ki wanka, a nuna miki yadda ake alwala, a nuna miki yadda ake sallah. Kullum muna da sallah biyar mu musulmi. Akwai sallar kamun rana ta fito, ita ce sallar safe. Akwai sallah da rana ta karya ta wuce tsakiya, ita ce sallar azahar. Akwai sallah bayan wannan da awa guda, ita ce sallar la'asar. Akwai sallah in rana ta faɗi, ita ce sallar magariba. Akwai sallah bayan faɗuwar rana da awa guda, ita ce sallar isha'i. Duk za a koya miki yadda za ki waɗannan ibadu. Muna yi miki murna da Allah ya baki musulunci. Allah ya riƙa miki, Allah ya baki dukiya ki zakka, Allah ya baki dama ki je haji, Allah ya baki dama mu yi wannan azumi tare da ke, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya sunan ki da?
Joy.
Eh?
Joy.
Joy. Sunan ki na da, to wane suna kike so na musulmi?
Khadija.
To Khadija, uwar gida. Madalla, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya raya ki da musulunci. Alhamdulillah.
وأنزلنا إليك الكتاب من الكتاب، وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا، ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم، فاستبقوا الخيرات، إلى
Su Ahlul kitabi na Attaura, Allah ya musu shari'a su daban da kuma hanyoyin ibada su daban. Su kuma mutanen Annabi Isa masu Injila, an musu shari'a su daban, hanyoyin ibada su daban. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowanne akwai shari'ar da aka saukar masa, akwai kuma hanyar ibada wanda yake bi, kamar yadda muke bin istighfari yanzu da salatin Annabi, la ilaha illallah shine hanyar ibadarmu, shari'ar mu kuma ga ta rubuce a cikin littafin mu, wannan kitabu wa sunna. Wala tattabi ahwa'ahum wa hazarhum, ka ji tsoron su, an yaftinu ka za su. Walau sha Allah, da Allah ya ga dama, tun daga Annabi Adam har Annabi Isa gaba ɗaya, da Allah ya mai da su al'umma guda ɗaya. Walau sha Allah la ja'alakum ummatan wahida. Da Allah ya ga dama, ba zai yi ku daban-daban ba, ga al'umma Attaura ga hanyar ibadarsu, ga al'umma Injila ga hanyar ibadarsu, ga al'umma Alƙur'ani ga hanyar ibadarsu. Da zai zama da ku al'umma guda ɗaya ce, wato har ƙarshe. Walau sha Allah la ja'alakum ummatan wahida walakin liyabluwakum, Allah ya haka ne ya bambanta muku zamananku, ya bambanta muku shari'anku, ya bambanta muku hanyoyin ibadanku, liyabluwakum, don ya jarrabe ku, fi ma atakum, a cikin abin da ya ba ku, daga ko za ku yi daidai. Fastabiqul khairat, ku yi rige-rige wajen aikata aikin alheri, ku yi rige-rige wajen aikata aikin alheri. Ilallahi marji'ukum jami'an, makomansu zuwa ga Allah ne gaba ɗayanku. In kun je lahira, Allah zai muku hukunci. Fastabiqul khairat ilallahi marji'ukum jami'an, makomansu gaba ɗaya zuwa, makomanku gaba ɗaya wajen Allah ne dukanku gaba ɗaya. Ilallahi marji'ukum jami'an fa yunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. In kun je lahira ne zai ba ku labarin abin da ya kuke saɓani.
وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم، أفحكم الجاهلية وإن كثيرا من الناس لفاسقون.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه. وأحكم abin da muka baka umarni, ka yi hukunci tsakanin su, in Yahudawa ne su kawo maka shari'a, ko Nasarawa ne su kawo maka shari'a, ka yi musu hukunci da abin da Allah ya saukar maka na gaskiya. Wa an ihkum bainahum bima anzalallahu wa la tattabi' ahwa'ahum, kar ka bi soye-soyen zuciyarsu, ka yi hukunci da abin da Allah ya saukar maka. Wahzarhum an yaftinu, ka ji tsoron kar su fitine ka, su kawar da kai daga hanyar Allah, su sa maka son zuciya. Wahzarhum an yaftinuka an ba'di ma anzalallahu ilayk, ka kaucewa abin da Allah ya saukar, abin da Allah ya saukar maka, ba za ka yi haka ba. Wa kuma wa an yaftinuka an ba'di ma anzalallahu ilayk. Wa in tawallaw fa'lam annama yuridu an yusibahum bi ba'di dhunubihim. Wa in tawallaw, suka juya suka ba da baya, ba su yarda ba, fa'lam, ka sani, الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. Wai banda rashin hankali da shari'a ta Allah wanda ya halicci ɗan adam, ya san abin ciwon su, ya san maganin su, sai a ƙi bin hukuncin Allah, a bi hukuncin jahiliya, wai a shafa musu bakin tukunya, a ɗaure su a kan jakuna, a yawo da su, shi ne hukuncin zina. A hukuncin zina ne jefewa ne. Abin mamaki, a hukumar jahiliyyar yabguna, yanzu hukuncin da Allah ya saukar ɗin ne za su ƙi shi su koma hukuncin jahiliya. Wa man ahsanu min Allah hukuman, duk wanda suke yin hukunci, akwai wanda ya kai Allah iya hukunci? Babu. Wa man ahsanu min Allah hukuman liqaumin yuqinun.